Assalamu alaikum. Wato yau da ina da hulan nan mai takwas takwas, ni ma yau da taimaka APC zan yi, da ita zan sa in taimaka jam'iyyar APC. Saboda wannan sabon PRO din naku wallahi yana ƙoƙarin ya rusa ɗan mutuncin da ya rage muku dama, wallahi yana ƙoƙarin ya rusa shi. Ba yadda za a yi ka fito ka irin wayannan maganganun kamar ka manta da abin da kai a baya.
Idan Buhari ya gama ka'idojin mulkin shi, in tuni za a bi, za a yi shawara da ni, akwai buƙata a ƙara masa ko shekaru 4 ko 5, saboda abubuwan da ya turo su gaba yanzu ya kammala. Amma fa ni wannan tumi kenan, amma na san abin da na gani idan na fito da shi mutane suka gani, to su ma za su hau kan wannan layin.
Ba haka ake yi ba, ba a rushe magana kawai da hira, zuwa ake a kafa hujja ko ka ɗauki mataki. Amma ka gama tallata gwamnatin shekara 8, baka sauka daga wajenta ba sai da ta shekara 7 da wani abu. 'Yan Najeriya sun mutu a ciki, wasu sun sha wahala, wasu har yau suna ɗanɗanan abubuwan da suka faru a mulkin Buhari. Kowa yana kuka, kai kaɗai saboda kana mora, saboda kana samun abin da kake so, ka ƙi ka yadda cewa ma kake wanda bai sani ba ya zo ya gaya ma, ya zo ya biya ka kuɗi 1000 za ka lissafa masa ayyukan Buhari da bai sani ba. Cewa kake a ƙara ma Buhari shekara 5 bayan 8 saboda abubuwan da ka sani na ƙasa wanda mu kaman mutane da muke ta ihu a gari ba mu sani ba, kai ka san su kana so a ƙara masa. Yau kuma a wayi gari mutumin da ya mai da kai mutum, wallahi azimu bacin Allah mahalicci, in aka ce ka mai da wani wanda ya baka arziki, na rantsa da Allah baka saka cire Buhari ba a number 1. In ya wuce number 1 to ba zai wuce number 2 ba. Amma yau shine kuke zuwa kuke gaya masa irin wannan. Mu fa da kuke gani ba fa wai mahaukata ba ne ba, ka sani cewa masu hankali ne suke saurara ku. Ba mu san wani Tinubu ba, mu san wani Buhari ba, abin da muka sani jam'iyya ɗaya ce kuma aƙidu ku ɗin dai ku ne. Wayancan duk su da suke gwamnonin da suke ciki waye canza sheka ne? Yawancin wanda suka yi jam'i suka ɗauko APC tun daga 15 har yau suna nan, ɗaya tsirarin su ne suka fita. A cikin su ko 5% ba su fita ba, su ne dai a ciki. To me za a zo ana raina wa talaka hankali da wani sauye-sauye ana so a kawo masa wani abu? Idan kun gaza a jam'iyyance, dama abin da muke ta faɗa kenan. Idan kuma kai sabon PRO kai ne kake ɗebo musu abubuwan da ba su haka suka faɗa ba, ba shirye-shiryen su kenan ba, kake ƙoƙarin rusa wata fila da suka yi. Shi Buhari yana cewa zai sa Tinubu ya ɗora daga inda ya tsaya, shi Tinubu yana cewa zai tsaya daga inda tsohonsa ya tsaya, kai kuma kana cewa wancan lalata ƙasa yayi. To kenan wannan lalatawar shi ma wannan zai ɗauka. Ni na rasa gane ma wai wa yake ba ku shawara. Kullum ina maimaita wannan magana. Buhari ya ce za a ci gaban mai daga inda ya tsaya, Tinubu ya ce zai ɗaura daga inda Buhari ya tsaya, kai kuma ka zo ka ce lalacewa ce kaɗai a cikin mulkin can. A yau ka ce ko aiki ɗaya kai baka gani ba ma, ka ce gaba ɗaya ya lalata ƙasa matacciya. So kuma yanzu shi yana cewa zai ci gaba, to me za a ci gaba kenan? So in mutum ya auna da hankali yana kasa fahimtar ma ina kuka dosa, saboda kawai wancan ba shi da gwamnati, yanzu ga sabuwar gwamnati, kun zo kuna magana cewar a ai wancan ne kaza kaza, wannan shi kuma kaza kaza, wannan din ma ya ɗauki mutane kai su bakin kogi, sai ku da kuna gaya mutane shi ma da aikin zato. Ba fa a rayuwa da zato da ka gani, Allah bai san wani zato ba. Duk abin da ka ɗauko haƙƙi ne, wallahi sai ka sauke. In ka ɗauko ɗan takara ka ce za ka tallata shi, sanda kake tallata Tinubu a je a ji waƙoƙinka cewa kake shi ne jirgin tsira, talakawa su bi shi, shine kaza shine kaza. Yau kuma ka zo kana cewa gashi gashi, Buhari ma haka kai masa, kana cewa an ƙi a nemi kan ƙi kaza. Ka sani cewa ita fa siyasa nan da ka ganta daga mutane take, ta mutane ce, ana yin ta ne don mutane. It's not always about personal interest, ana yi ne don al'umma. To ko za ka shiga a matsayin mawaƙi, ko za ka shiga a matsayin ɗan siyasa wai a baka mukami, ko za ka shiga a matsayin shugaba da za ka wakilci al'umma, ka sani kana yi ne don al'umma. Ba so ake a nuna wai ni an mun ko ba a yi mun ba. In an maka abu ne mai kyau dan kana shugaba kuma ka samu kuɗi na salary da wasu allowances da kaza, amma ka sani aikin ka fa na al'umma ne. Amma kai na fuskanci kwata-kwata ba magana. In mun ba da shawara a dinga cewa hassada, ba magana ce ta hassada ba. Na farko dai ka nemi mashawarta, wallahi ina ƙara maimaita maka wannan magana, ka nemi mashawarta, wallahi al'azim bakin ka muke ba, gaskiya muke gaya maka. Sannan ba a fitowa a dinga magana, duk iya zancen ka in ka fito za ka yi magana da 'yan jaridu, ka sani miliyoyin mutane ne suke so su saurare ka. Ka tsaya ka tantance, ka samu marubuta da suka san me kai a baya su rubuta ma me za ka faɗa da me ba za ka faɗa ba. Amma hira da cewar kayi kuskure a wancan lamarin sai da aka shekara 7 ana gaya ma wasu tun daga shekara 1 ta Buhari suka fara ya kasa, kuna ta ƙaryata su, kuna cewa ban san me suke ba, magauta ne. Sai yanzu kawai da hirar minti 3 ka zo ka ce kayi da na sanin binsa, kayi kaza, yanzu ka ɗauko Tinubu. To Tinubun cewa ya zai karasa daga inda Buharin ya tsaya, shi kuma sai kai yaya da shi kenan.